Yau a wannan zauren tamu mun yi babban kamu. Kamun kuwa mun yi takanas daga garin Kaduna har zuwa jihar Lagos. Yau a wannan zauren tamu muna tare da, ni ban ma san yadda zan bayyana ta ba, amma tana ɗaya daga cikin abubuwan da Arewa muke alfahari da ita. Muryar ta tamkar kamar na, ni ban ma san yadda zan kwatanta ta ba, amma dai bari dai in yi shiru. Muna tare da Dija yadda muka santa.
That I love you, baby. I need you to know.
Ayyo, amma alaikum salam, sannu ku, sunana Dija. Ina ji kun zo ku ban kunya ne yau ko? To, an san ni ina waƙa. Gani da su Mavin da su Don Jazzy, ai kun san su Don Jazzy. Don Jazzy ya yi signing ɗina ko yaushe ne, 2014. Ga mu nan, to alhamdulillah, Puff sun kira ni in zo yin interview su gani.
Dija, kin ce waƙa kawai kike yi, mun san kuma Yawwa.
Sa akwai abubuwa.
To wannan abu muke son ki bayyana mana, mun san kin basirar take suna da yawa, daga waƙa, kama daga kere-kere, zane-zane, hamma in harkan fashion ne ma kina nan.
A'a, ka san wancan harkan fashion ina cikin magana ne fa, ana cikin magana ne.
Yawwa.
Ina son zana kaya, ba wai ina, ka gane, ba wai ni fashion designer ba ce. Ina ji wani kawai ya ji muna cikin magana ne aka rubuta aka sa a cikin paper. Amma ina son kaya, ina son fashion. Ba a kowa na son fashion ba, gashi ba. Ga ɗauri kuma ya muku.
Na an ce in kera ki, daga ganin ki an san fashion, da an ganki ma an gan fashion.
Wando ne fa kullum ana ka san ko wallahi ni a cikin fashion abin da nake so shine t-shirt fa. T-shirt da wando haka sai ka gani, amma a cikin ɗauri ko a ɗan sa maka earring ko a ɗan sa maka, ka gane, ana ɗan kwalliya.
Haka.
Shine ai.
Tell me, boy, do you see the happiness in me? I love my life anytime I'm with you.
Kafin mu fada a cikin wannan hirar tamu, za mu so mu yi maki maraba bisa karuwar da kika samu kwanan baya. Mutane da dama da suka ji labarin, suka ji shuru, suka samu labari, sun yi murna matuka. Kin samu karuwar ɗiya.
Karuwa ya mace.
Haka.
Eh, ya mace.
To muna maki maraba, Allah shi raya ta.
Amu, amu.
Eh.
Amu, amu. Kuma ina da akwai yaro kuma shekarar shi 2 yanzu. So alhamdulillah, sai kuma ita wata 4.
Wata 4 yanzu ko? To masha Allah.
Ya za a yi?
Wani abu da zan ce kafin dai in taho ga manufar wannan hirar tamu, kin san da kika haifi wannan jaririya, kafin nan kin yi wata bidiyo
Eh.
kuma mutane da dama ba su sani ba, sai daga baya ma ke da kanki kika bayyana ga abun yanda yake.
Ai an ɗanɗana.
Gaskiya kin ba mutane mamaki.
Eh.
To ya kika yi abun, yadda kika yi shooting wannan bidiyo din ba tare da kowa ya sani ba, kuma gashi ba wani alama cewa Dija fa tana ɗauke da juna biyu ko kuma wani abu?
Amma ina ji kowa yi dan magana dai, amma ka sani ba na ansa kowa.
Haka.
Ko da gaske ne ko ƙarya ne, kawai sai ka ɗan jira ka gani. Ka san a irin lokacin nan kai da Allah ne, kai da Allah ne kawai, kana addu'a ne. So ba wai kana son magana sosai ba wai a cikin shi, kuma Allah ya sauke ka lafiya ne kake yi.
Haka. Wato in
Wai ina yi ba ne wai kai in magana ba ko ina yi kai kawai ina yi ne kawai, ni tsakanina da Allah ne kawai. So ya za a yi?
Ita rayuwarki daban, rayuwar harkar nishaɗi ko kuma dandalin.
Amma suna haɗuwa. Ina ji don ban saba, kasan yanzu muna cikin harkar social media da su waye. So kuma sabuwa ne fa, ba wai ina yi wai kai nuna wani komai ba. Wasu lokaci ma in kuna kallo na, kamar wasu lokaci in kamar asuba haka, wasu lokaci na tashi ina dan wasa kan social media, sai ka ga ma yara na ma suna kan social media din. Amma wasu lokaci after 4 hours sai in ga dama in deleting, ka gane? So ba wai ina ɓoye ɓoye ba ne, ina ji kawai sabuwa ne. Wasu lokaci ma kunya nake ci, sai in ɗauki waya ina haka ina ɗan wasa da shi. So amma ana ɗan koya, ana ɗan sanin da ake yi. Amma akan maganan yara, wasu lokaci ba wai ban so, muna wasa ne, kana cikin wasa kullum ba kana tunanin waya ba ne ka ɗauka. Gashi ma yanda nake waya ma na
Ba waya haka.
So haka ne kawai. Kuma wasu lokaci kamar yanzu in na fita yanzu da iyali ko da mijina ko wani abu and everything, wasu lokaci ma waya ma yana cikin jaka ko na bashi a mota. Ba yanzu ma kun gani na ce na manta da ina son yin live ba. So wasu lokaci mantuwa ne fa.
Haka.
Amma dai ba dai kun sani ba. Ai ku kiyaye ne.
Even the pepper sabi dey hot. I got the spice that you need and it tastes very sweet like say sugar dey on top. He said he wants another.
An ɗan kwana biyu ba ji ki ba. Kwatsam muka ji EP ya harbo ga kuma waƙa Gbadun You.
Gbadun Da ƴar uwata Tiwa.
Wata nawa ko kuma kwanaki nawa kika yi kina shirya ma wannan? Kuma har yanzu na san baki ma fitar da shi yadda ya kamata ba.
A'a, ba fitar da shi ba, amma yanzu harkan da ake ciki kenan. Tunda jiki ya yi ɗan ƙarfi.
Haka.
Kuma ka san irin wannan abun ba wai kai kaɗai ba ne. Akwai aure, za ka yi ɗan magana, ka ɗan yi ga plan ko sai da za ku yi, shi yana aiki ina aiki.
Eh.
Ka san irin abubuwan nan. So da na haihu na ɗan jira na ce kin san EP ɗin da na yi shi, the reason ban yi promoting ɗin shi yanda kuka gani ba don na san dama zan haihu. Dama na yi dropping ɗin shi ne a ɗan ɗanɗana, a ɗan ji shi, a ɗan yi mai.
A ɗan ji a ɗan
Kuma yanzu mun fara yin video. An yi video ma da LA.
haka.
Sai kuma muna ɗan magana za a yi waɗansu. So za mu ba ku content insha Allah.
I love you. I love you.
Amma dai kafin nan za mu so mu ji ko dai zuwa yaushe.
Ah, of course, ai yanzu ma abin da nake so, ina so in ɗan yi su pop up. Ina so in ɗan muku yawo haka, in ɗan shiga nan, in ɗan shiga can, in yi waƙoƙi. Ka san fans ɗinmu, a lot of fans ina underground. Wallahi suna ɗan, ba za ka gansu ba a ko ina, amma wasu lokacin ka gansu sai ka gansu kawai.
Suna nan birjik amma ba wai wayanda kowa ya san su ba ko sun.
Eh, wasu lokaci, so wasu lokaci, so yanzu ina son ɗan ba su ɗan fita haka, in ɗan yi waƙa nan, in ɗan waƙa nan, in ɗan yi show a nan, ɗan show a nan. Ka gani?
To kasancewa wannan waƙar taki ko kunshin waƙar taki suna da yawa. Wani irin sako kika za ki fitar a cikin waƙoƙin?
Me a EP ɗin ko yanzu?
Eh, a EP ɗin.
Ai EP ɗin yanzu akwai waƙoƙi bakwai, seven songs, so 7 for 7.
Haka.
Ka san in kana maganar number seven is very important. Ana cikin magana ko ana wasa da shi ko cikin an san Hausawa ba su yin irin su 7 for 7 ɗin nan, amma kawai a cikin batun waƙa ko style akwai waƙoƙi guda seven. Of course mun yi da yawa kafin muka yi picking seven ɗin nan song. So a ciki akwai irin waƙoƙin wanda abubuwan da suke faruwa a Nigeria.
Na yau da kullum? Okay.
Irin akwai wani waƙa shine Save Me. So shi yana maganan abubuwan da suke faruwa yanda kawai a zo a gyaggyara abubuwa tare, ka gane? Sai kuma akwai sauti mai daɗi, akwai na club, kuma akwai na jin daɗi, akwai na akwai na kowa, akwai na tika rawa dole ai.
Akwai na tiƙa rawa kenan.
Down, make I show you the way. Take you on a ride to the Milky Way. Rude boy, always in a hurry. You wanna
To dawa dawa kika yi waƙa, dawa dawa suka yi waƙa tare kacal.
Mutane biyu na sa a ciki. Ricardo Banks da Tiwa Savage.
Sai kuma za a iya cewa duk 'yan gida ɗaya ne, babu 'yan waje.
A'a, ba wai ba a zuwa yi da 'yan waje ba, ana yi, ka gane, amma kuma gashi ai na yi da Morel ma akan EP ɗin shi and everything, amma the reason why na yi shi haka, komai da zaka yi zaka fara a gida ne.
Eh. Haka.
Kuma first time ina ne, farko na ne na releasing
Kunshin waƙoƙi ba?
haka, ka gane, ba kullum ana sa su in dai kawai akwai muna gode masu Alaba wanda suke dan sa mana a cikin CD ana dan, kuma gashi a Kaduna ma duk su DJ ɗinmu suna dan ai kusa da kuke mana ai.
Haka.
So amma this is the first time na dan compiling na ce bari in yi EP.
Akwai wannan.
So haka muka yi. Tunda na yi wannan, ai yanzu cashewa za a yi yayi ko ina Of course, haka ne, akwai feature, ai ba wai ai ka gan har producers ɗin ma na cikin gida ne na yi, amma yanzu ina different different things.
A to shikenan sai mu shirya. To bari mu zo ciki. Dija, kin shiga Mavin Records cikin shekarar 2014. Shekara 4 kenan za a ce. To ya za a ce tafiyar ta kama tun da kika shiga har zuwa yanzu?
Ya abun yake tun da kika fara, ya lamarin yake?
Gani ina ciki aikin nan, muna jin daɗi. A amma ka san ko aikin nan, yadda nake gaya ma kowa, aikin nan ba wai ka tashi da safe kawai an baka komai ba ne.
Haka.
Kafin ma ka yi ka samu yadda za ka yadda zan faɗa sauti mai daɗi wanda ma za a ce za a cashe kowa duk a Nigeria yana jin shi, yana ana wannan ce wannan ce, za ka yi kamar guda 10.
Sai kuma a tantance.
Sai eh, ka gane, za a tantance, za a ce okay, to ga wannan, ga wannan. Waɗansu ma tsakaninka da Allah ne za ka roƙo, to gashi na dai sa a hannunka, zan fitar da wannan. Wasu lokaci akwai waƙoƙin da ni nake so, akwai waƙoƙin da ake so, akwai waƙoƙi da za mu zauna tare a ce wai tare, amma always muna da baki, ka gane?
wannan zai yi
Shi yasa nake son Mavin, don kai ne ka san kanka, kai ne ka san yadda za ka yi waƙanka, kai ne ka san yadda za ka yi magana da mutanenka, kai ne ka san yadda za ka, yadda zan faɗa, touching the hearts of people, ka gane? So Ni na san irin waƙoƙin da nake yi wasu lokaci, ba wai bana irin wanda suke yi, amma yanda na gan yanda nike ne a that moment nike yin waƙan, sai a ce, "Ah, to wannan yayi daɗi."
Haka.
Shi yasa wasu lokaci sai ka ga ina cikin slow, wasu lokaci kaga ina cikin ganga, wasu lokaci kaga ina so. Har yanzu ana tambaya, "Dija, ina kike a cikin waƙa?" Ina nan slow. Amma ni artist ce, kuma artist is constantly kana neman ka, kana koya kullum, kana neman kana canza wannan, kana adana wannan, kana wannan, kana adana wannan, kana ɗaukan wannan, ka gane irin
Dama harkar nishaɗi sai da haka, eh.
Amma na san a lot of music ina is very very touching.
Haka.
Kuma a cikin yadda zaka ga a cikin EP ɗin nan, zaka gani the first few, ila from the beginning ina dan tambaya, irin kana dan sa mutane suna questioning kansu. That's the
To tunda kika shigo, ina iya cewa ma ana jin Dija Mavins Don Jazzy, shikenan za a iya cewa mutane arewa sun ce a mun samu wata.
An samu wata.
An samu wata.
Amma ka san har yanzu ana kuma ina gode muku, ina gode muku don gaskiya fans ina, wallahi ko ina nan ko bana nan.
Akwai ƙaunar ko da yaushe.
Fans. So alhamdulillah, kuma godiya nake yi, kuma ku dan bani, kun gane, ku dan ina zuwa, muna zuwa kuma a lot za mu yi a arewa this time. Ka san mun dan fita a je waje a dan kasa haka yake, za ka dan bar gida ne ka dan je ka yi yawo sai ka dawo. So A lot of abubuwa da za mu yi this year towards the end of the year na, insha Allah za ka gani a arewa.
Haka.
Say this is so amazing. Say it dey tantalizing. Say customer, I am waiting. Why you keep a gentleman salivating?
To bari zan dan so in taɓa wani abu wanda ya danganci rayuwarki a halin yanzu. Yanzu wata 4 kenan bayan haihuwa, kuma kin fito yanzu kina son ki fitar da waƙoƙinki. Ya kike sarrafa tsakanin zaman mahaifiya da aikinki na waƙa?
Ai ka san irin wannan kullum an tambaye ni zan ce akwai mata a gabana da suka yi wannan abu suna yi, ka gane, suna yi.
Haka.
So dole ina koya daga wurinsu. Akwai mata da yara guda bakwai, ka gane, suna sai su je aiki su dawo. Ni da nake yi teamwork nake cewa ma kowa. A gidanmu muna teamwork, ina da iyali da suke zuwa suna taimako, ka gane. Mijina ma muna teamwork, gashi yanzu za mu ce to gashi kana nan, ni zan tafi yanzu, ni na nan, in ba kowa nan, mama na wasu lokaci ma ina roƙon mama da ta ɗan zo daga Kaduna, ka gane. So akwai teamwork, kuma duk su manager ɗina, duk yanda nake gaya ma kowa, duk wanda muke aiki tare mun zama iyali, ka gane. Ba wanda yake kusa da ni da in ka gan ɗana yanzu zan ji tsoro wai yana kusa da kai, ka gane. So yanda muka sa mutane duk kowa na gida ne.
Kowa na gida ne kenan. Haka.
Kowa kuma in ma ba na gida ba ne, duk zuciyarsu
Kun riga kun gane juna, kun fahimci juna.
Shine, ka gane?
Haka.
So shi yasa kuma komai kana sa a hannun Allah ne.
Haka, akwai wannan.
Komai don duk abin gaban ka zai dinga faɗuwa baka na. Ai ka tambaye ni, ai na ce maka tana bacci, don tana bacci. Kuma wasu lokaci mun dan fara training wanda Allah zai ce maka za su yi, kuma amma ka san yara duk ba ɗaya ba ne.
Haka.
So amma dai muna yi.
Telling you there's nothing I won't do to make you smile. There's nothing I won't
Wani abu da ke ci mana tuwo a ƙwarya, a ce kuma misali a arewa, ko a ce masu waƙa ko masu harkar nishaɗi dai, musamman ma a waƙa, kamar suna samun wahala ko kuma akwai wata 'yar abu da ke faruwa wanda ba su samu yadda ya kamata ba, ko kuma akwai wani koma baya da suke fuskanta. Kamar ke yanzu kina Lagos, akwai mawaƙa da dama a arewa, amma ba su san ko kuma ba su samu wata cibiya wanda za ta Wanda za ta kai su har ga inda suke so.
Ko wanda zai nuna musu. Sai ka roƙi Allah, wai iko Allah ya buɗe maka, kai ma ka san da zaka yi ka buɗe ma wani. Ka gane?
Haka.
So irin shi yasa na ce irin wayannan akwai wanda suke ga su, amma akwai wanda ma suke a arewa ko an san su a nan, amma wasu lokaci ma support din wanda za a samu a arewa zai kawo mana artist nan, ka gane? Certain programs ko certain abubuwa da ake dan organizing ana dan sawa, wasu lokaci kai kana roƙon Allah, Allah ya baka iko kai ka yi dan wani abu, tunda Allah ya dan buɗe maka ka samu. So features, ni na gan those are kind of the first things wanda za ka yi, ka yi waƙoƙi da mutane a arewa.
You. I can't breathe without you, 'cause you're my, you're my.
Amma ba ki gani Lagos daban ce, cibiya ce a Afirka gaba ɗaya ma za a ce, inda harkar nishaɗi ne. To a arewa wani irin abu kike gani ya kamata a yi na ɗaukaka wanda ke ciki kafin ma a fara tunanin zuwa Lagos?
Ka san mutane ma a Lagos in sun ɗauki mutanensu, suna ɗaukar mutanensu sosai a kansu, ka gane? A arewa abin da muke so kenan, irin akwai ma irin su har gwamnonin su har da su, ka san wanda suke leading din mu a arewa duk a part of entertainment. Kuma ana yi fa, ana yi ga SN Kaduna, na san tana wasu lokaci tana dan ƙoƙari tana yi. So ina dan magana da mutane da suke so, amma ka san culture din mu komai is different.
Ya bambanta.
Ma za a yi ma a arewa, za a yi shi tailored to mutane a arewa ma.
Haka.
Ka gane? Don zaka introduce culture din to the rest of the country. Idea din ba ne. So ba wai ina ji arewa, ka san a Lagos ma su suka yi dan yi suka yi, akwai mutane a industry ɗin nan da suka zo tare suka yi abin ya zo ya ma ya yi babba haka. So a arewa insha Allah Allah zai dan kawo mu mamu mu zo.
To da wannan bayanin naki bari in zo, akwai kina shirin yin waƙa wanda zaki a Hausa zalla?
Ba da insha Eh, amma an fara.
Zalla. A to
An tambaye har, amma ka san irin wannan abu nake gaya ma mutane wasu lokaci. Ka san a gida ma da na fara wannan abun, ba wai abu da aka saba da shi a gida ba. Ya na mace waƙa da komai da komai. So da ma na fara akwai dan struggle, ka gane, dan back and forth, akwai wannan, ah, mamanki ta yadda wannan ko babanki ya yadda ko irin wannan abu. Amma ina gode musu don sun yi supporting ina, amma ba wai irin right away ba, ka gane?
Sai da aka fafata kenan.
An gama makaranta ma an yi, yayana ma ya dan sa baki, ka gane, ai shi ne Bala kullum ya ji ni ina magana shi dan ya musu magana, ya ce kun gani wannan abun ba yau ba ne, tana ta yi yanzu komai da komai, kuma as long as irin within the boundaries of, ka gane, irin abubuwan da muke yi.
Al'ada da sauransu, eh, haka.
Alhamdulillah, Allah ya ce to hanyar kenan, to hanyar kenan, ka gane? Amma irin wannan abu ni na san zan yi Hausa songs, abun da nake gani wasu lokaci a gida, wasu lokaci ba za a accept ɗinka ba sai ka ɗan je waje an riƙe ka an dawo sometimes. So a lot of times artists haka yake faruwa musu. So yanzu ai zaka gani ai yanzu ba ana, it's very sensitive, abubuwan arewa ma is very sensitive yanzu.
Haka.
So of course zaka so ka yi waƙa a yaren ka don mutane su san wai akwai abubuwan daɗi a ciki, ba kullum ana cikin, ka gane, irin harkar magana ko harkar tribes ko irin wannan abu, amma insha Allah za a gyara ne.
Baby boy, I am falling for you. See, I like your style, I am falling for you. Baby boy, make a wanna.
Daga ƙarshe dai wani ma'abocin shafin Lawal Saliu ya ce dan Allah Dija 'yar wace gari ce? Kila dai bebe.
Ni.
To ka saurare ta yawwa.
Mama na 'yar Zaria ce.
Haka.
Mu 'yan Kaduna ne.
Zazzauce kenan yawa.
Baba na ɗan Sierra Leone.
Haka. To ruwa biyu kenan.
Ruwa biyu ne.
Haka.
Sierra Leone da Nigeria shine gashi mama na 'yar Zaria ce, gashi Hausa and Sierra Leone. Sannan ku mutane na, suna na Dija, gani nan kuma a Pulse Hausa.
Stay tuned.
To jama'a, na san kun ji daɗin wannan bidiyo ɗin. Domin kallon sauran videos ɗinmu, yi subscribing.